Ya gane, ai ya gano karatun, ya gane karatun. Mugu, wallahi ya gane karatun, wallahi ya gane, wallahi ya gane, wallahi ya gane. Wallahi da mugu ne, wallahi ya gane karatun nan.
Idan mutumin da ya karɓi ɗariƙa bai taɓa karanta ta ba, shi ya karɓa, ya yarda da Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne, kuma ya yarda abin da ya zo da shi alkhairi ne, amma ya karɓi ɗariƙan, Allah bai ba shi ikon yi ba. Shi kenan, sai ya zo a halin tafiya, ya zo wata gari, sai ya zo za a ba shi masauki ba a garin, ya fita a garin zai je wata gari, sai ya faɗi ya mutu a tsakiyar daji, ba wanda ya san ya mutu. Ya zagonye, ya cinye ciyawa, ya tsoro daga inda ya mutu, inda gawan shi ta zagonye, ciyawa ta fito, dabba ya zo ya ci ciyawan, sai aka je aka yanka dabban a mahauta, ko kafiri ne ya ci naman ba zai shiga wuta ba. Yawa. Yawa, wannan an shiga babin hauka ne. Yawa, sai ba hukaci kada zai da wannan. Yawa, alhamdulillah.
Wallahi ya gane karatun nan, wallahi ya yi malaman nan gane karatun nan. Ya ce ko an kai shi hukumar shari'a, ai aƙidar tana nan, kuma almajiransa ba za su yadda ba. Maganinsa kawai a yi syllabus, a dinga karantar da yaranmu a makarantu. Ya samu hijabi ne, sai an yaye masa wannan duhu din. Shi ba yana so ya rarrabe Allah da manzonsa ne. Mu kuma mun wuce wannan, mu muna so ma mu ce ba Allah, kowa ma Allah ne. Wallahi tallahi dan an ya gane karatun. Mugu, wallahi ya gane. Wallahi tallahi dan anti ya gane. Ka san ni lokacin da aka turo mini, wallahi na minti 15 ina dariya ni kada ya daki na ce mugu ne, wallahi ya gane, wallahi ya gane. Amma kaga malamai ba su gane ba.